Na alheri.
To ai yayi mataimakin shugaban ƙasa.
Ina ka dakata mana. Ka ringa tambaya a hankali yadda mutane za su fahimci hirar tamu da kai ɗan jarida da ni dan siyasa. Atiku Abubakar bai riƙe mukamin da zaka zo ka ɗora masa ko ka sa masa jakar tsaba a wuyansa kaji su ringa bin su suna ciccika ba, sai dai irin kajin nan mahaukata. Ka san a cikin kaji ma akwai wanda suke ciwon hauka. To haka kuma a cikin mutane ma akwai wanda suke ciwon hauka. Atiku bai riƙe mukamin da zaka zo ka ce Atiku ya yi wani abu a ƙasar nan ba. Amma kaga in irin wannan ne, dole ka ce Obasanjo, dole ka ce Umaru, dole ka ce Goodluck, dole ka ce Buhari, dole ka ce Bola Tinubu. Su ƙasar Allah i ba gaba ɗaya. Duk kurakuran da suka yi babu wanda bai kuskure ba a cikinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu, sannan su ji tsoron Allah, tunda yau gashi yau babu Buhari a cikinsu. Don haka gobe ma babu wani, gobe ma babu wani, haka nan Allah yake ikonsa, kuma Allah ba zai hana al'umma ya fita musu da haƙƙinsu a wajen shugabannin da ba su musu adalci ba. Amma Atiku bai riƙe wani abu ba. Mataimakin shugaban ƙasa, ga Kashim shugaban ƙasa, mutumina ne mataimakin shugaban ƙasa. Ayyukan ma da suke ofis ɗinsa an karɓe, an ba wanda ake buƙata. Babu wani abu da suke yi da Kashim Shettima.
Suna na ta zancen nan kake, kwamanda.
Dole ne na yi abin da isa ina son mutane su fahimta mai yadda dama mataimakin shugaban ƙasa. An haɗa shi a keji, an kulle, babu abin da ake da su. Abin da yasa nake wannan magana, saboda mutane sai su ce Kashin mun je neman alfarma wajensa bai muna ba, kaza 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 kaza. To dama ce ba shi da shi. Ni da nake da kusa da Kashin, wallahi tun da na sani abin da ba zai iya mun ba, ba na iya masa tinkara in je da mutane na. Sifi guda biyu na mutane na, wallahi har yanzu bai samu ba, kuma ni ba zan tsora masa ba. Na san cewa wallahi bai da wannan.
Wai aiki ya samu wa mutanen ka guda
biyu. Ya samu wa mutane na aiki guda biyu.
Matsayinsa na lamba biyu a ƙasa.
Wallahi ka san wani abu, da lamba biyun Najeriya kwara ka zama sanata. In dai neman yanci ne, ka nemo wa mutanen ka aiki, billahi lazi kwara ka zama sanata.
Kana nufin wai sanata ya fi lamba biyu a dama ko
damar da zai samu, alfarmar da zai samu, domin shi iyakaci ya hau jirgi a yi masa jiniya a ce ya wakilci shugaban kasa, duk wannan zancen banza ne, Alaji.
Amma aikace babu komai.
Amma aikace babu komai. To don haka duk mutumin da ice zai zargi Atiku akan wannan, bai wa Atiku adalci ba. Yau muna son idan Atiku ya zama shugaban kasa sai mu gane wane ne Atiku. Mutum ne mai kishin al'ummarsa, mai kishin ƙasa, a nan za mu gane. Amma yanzu bai riƙe wannan ba, ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa. Babu wani mahaluki mai hankali mai tunani da zai ce Atiku Abubakar bai wa arewa komai ba ko bai menene ba. Idan ka ji ana wannan maganar, maganar siyasa ce. Amma ai bai riƙe dama ta shugaban ƙasa lamba ɗaya ice yau gashi idan ya ce yau Abbas kada ka fito da kai da kwamanda ƙarfe kaza, ba mu isa mu fito ba. Amma mataimakin shugaban ƙasa, ka taɓa jin irin wannan dokar ta fito a cikin ofis ɗinsa?
Amma an ce yana daga cikin waɗanda aka ba su dama wajen aiwatar da wasu al'amura saɓanin yadda yanzu ake gani a ƙarƙashin mulkin da ake.
Wallahi ka san wani abu, Atiku Allah ya ba shi dama, amma damar da Allah ya ba shi watan kamar tafiya ne ka samu gurguwa akan hanya, sai ka ce da Allah zo rage miki hanya. Tafiyar da za ka yi da ita ta kilomita 1 sai ta yi kilomita 7 ba ta yi shi ba idan aka sani. To haka damar da Atiku ya samu a wannan lokaci. Kuma ina tabbatar maka mutane suna wasa da wannan haɗakar, amma ni ina jin tsoronta. Tsoron da nake ji shine saboda mu ma mun yi ta, mun kuma samu nasara, mun karya PDP.
Taku irin tasu ce.
Tamu irin tasu ce, ba ta da bambanci, iyakaci bambancin ka ce ba jama'iyyu ba ne suka haɗu. Amma duk mutanen da ka sani sun haɗu sun yi ta irin waccan tamun, su ma yanzu ga sun haɗu sun yi ta irin tamu.
Kusoshin kuma ba.
Ƙusoshin ma dukansu gaba ɗaya.
A arewa kuna da Buhari da aka yi ittifaki a wannan lokacin babu ya shi wajen karɓuwa. A kudu kuna da Tinubu da aka yi ittifaki jihohin Yarabawa yana da iko da su.
To yanzu bari in gaya maka, a arewa ba mu da jagoran tafiyar jama'iyya ko kuma ta siyasa idan ba Atiku Abubakar ba. Wa fa Atiku Abubakar jama'a?
A yanzu?
A arewa a yanzu wallahi babu.
Duk 'yan
Haka kuma idan ka ce kuma Ƙasar Inyamurai ne da Sawu Sawu da sauransu. Wa ifi Peter Obi jama'a? Miliyan 6 yake da su da wani abu waɗanda suka jefa masa ƙuri'a. Shi kuma Atiku ina da miliyan 6 da wani abu. Don haka ƙarfinsu ya yi daidai da ƙarfin Bola Tinubu da ƙarfin Buhari a wannan lokaci. To su ma ƙarfin Atiku da ƙarfin Peter Obi ya yi daidai da wancan ƙarfin. Kuma ka san abin da yasa wancan lokaci IPDP bata ba mutanen ma ruwa sosai ba, ba a cikin wahala, amma aka karɓa mulkin. Bare yanzu da ko mutumin ƙauye idan ka ce masa mulkin APC, zai ce mulkin APC ya zama bala'i a gare mu. Amma fata muke su gyara. Waɗanda suke ba shugabannin shawara, to su ba Tinubu shawara. Ina fa da matsala. Matsala kuma za ka ga cewa wallahi ba arewa ba ne kawai. A ƙasar su, ƙasar Yarabawa, suna da matsala domin su sun fi mu tsadar rayuwa. Yau abincin da zaka ci ₦500 a arewa, billahi lazi a Legas sai ka ci shi ₦2,000. Kuma ba ka da hanyar da zaka ce yau ka samu 6,000, cin abinci sau uku kenan. Shi yasa ka ga cewa sun fi yadda da garin rogo.
Su can ɗin.
Su sun fi yadda da garin rogo saboda menene? Ya fi riƙe ciki, kuma za su sha ruwa da shi da wake suke haɗa shi. In suka siyo wake sai su samu garin su cakuɗa su cakuɗa shi. To idan suka ci wannan, ba ban mi ba ne. Ai ban mi wannan kamar 'ya'yan kwakwa da ake hauwa a sara shine ban mi. Wannan ɗakin ne saboda yunwa lokacin yanzu idan baka yi wannan haɗin ba a can ba za ka zauna lafiya ba. Shi yasa sai su haɗa garin rogo tare da wake su ci. Dama su suna da irin wannan dafaffen waken da ake dafa, ake soyowa, ake dafa shi da manja.
Wai a ci kuma ya zauna.
Wallahi ni ma na ci shi wallahi da kake gani na nan na zaman Legas sai da dabaru na yanzu. Legas ce take ta da mai albarka, amma ta yanzu komai ya tsefe ya lalace. Su ma Yarabawan ba sa son Tinubu saboda wahala. Inyamuran munafukai ne su ma, wasu daga cikinsu ba sa son Bola Tinubu, amma saboda ƙoƙarin yi musu wani abu suke wannan magana. Yanzu na ji wani gwamna yana cewa sai ya samu wa Tinubu ƙuri'a miliyan 2 da South South, bana ce South East, ɓangaren Inyamurai duka gaba ɗaya idan ka haɗa ƙuri'a su ba za ta kai miliyan 2 ba, amma ya ce saboda dan ya kyautata wa Bola Tinubu ya ce wai miliyan 2 zai samu masa. Ai ko Kano yanzu ba za ta samu wa Bola Tinubu ƙuri'a miliyan 2 ba.
Kano ai kun tsintsinka
Duk wanda kai magana ƙarya ne. A'a, ba magana tsintsinka ƙuri'u ba ne, magana ne dama nan demokuraɗiyya. Tun lokacin, tun da kai na san watakila kana yaro 1978. Kaga baka zo duniya ba lokacin Shaga, lokacin NPN da PRP da UNCP da NPP da kuma ta Waziri Ibrahim. To lokacin ma ai akwai ƙuri'a, kowa ina zaɓar wanda zai jefa ƙuri'a. Don haka wannan ba wani sabon abu ba ne.